Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Hanifa ta shagala a gurin, sam ta manta da gargaɗin da Abu ya yi mata, hankalinta da natsuwarta duk ba sa tare da ita. Suna can sauraron muryar Khalid cikin waƙar shi mai taken Kwalilanku. Tana nan tsaye har aka sauko daga masallaci, jama'a suka fara dawowa gidajensu. Masu shaguna suna buɗewa domin ci gaba da sana'o'insu. Abu ta hango daga can nesa, gabanta ya yanke ya faɗi, da sauri ta shige soron gidan da take tsaye. Tana zara ido, addu'a take yi cikin zuciyarta, Allah ya sa Abu bai ganta ba. Abu ko tun daga nesa ya gane Hanifa da lokacin da ta shiga cikin gidan da sauri duk akan idansa. Sosai abin ya bashi mamaki, tunda yake da Hanifa bai taɓa yi mata magana ta saba ba. Sai yau, saboda irin tarbiyyar da ya bata sosai, 'ya'yan shi suke ganin girman shi da bin umarninsa. Yana wannan tunanin ya ƙaraso gurin. Abubakar ne ya fito daga shagon yana ƙoƙarin shiga gidansa, Abu ya dakatar da shi. Abubakar ya sunkuyar da kansa domin ya san yanzu Abu ɗin zai cika shi da ƙauli da ba'adi. Allah ya ce, Annabi ya ce. Tsaki kawai yake ja cikin zuciyarsa yana faɗin, mutumin nan ɗan sa ido ne wallahi. Abu ya kalla Abubakar a natse ya ce, Malam Abubakar, yanzu ya dace wannan abin da kuka yi? Lokacin sallah kowa ya niyyata domin zuwa gaishe da mahaliccinsa. Ko kuma a lokacin kuka kunna kaɗe-kaɗe domin ku ja ra'ayin al'umma zuwa gare ku. Wa iyazu billah, haƙiƙa shaiɗan ya ribance ku. Gami da ƙawata muku duniyar ta inda har kuka shagala cikin duniya kuka manta cewa kuɗin bayi ne makaskanta gurin Allah subhanahu wata'ala. Abubakar, yana da kyau ku gane mecece duniya, ku daina biye wa son zuciyarku, sannan ku daina biye wa lalatattun abokan da za su kai ku sabaro ku su hana ku samun rahamar Ubangiji. Sai dai idan kai ne zaka hana mu samu rahama daga Ubangijinmu. Abu da Abubakar da jama'ar gurin suka juyo da sauri suna kallon inda suka ji maganar ta fito. Wani ƙararren remote da ke riƙe a hannunsa ya danna gurin ya yi sit, sautin kiɗan ya daina tashi. Yana wata irin tafiya ya ƙaraso gurin da su Abu suke tsaye, ya soka hannuwan shi guda cikin aljihun wandonsa da ke jikinsa, wanda ya zama na shi ba gajere ba shi ba dogo ba. Three quarters a turance. Ido cikin ido yake kallon Abu, wanda shi ma ya zuba masa nasa idon cike da ɗimbin mamakinsa. Khalid ɗin ya ce, ina ruwanka? Me ya dame ka da mu da rayuwarmu? Kai kenan kullum cikin wa'azi da faɗar Allah ya yi hani da abu kaza da abu kaza, kuma irin ku kun fi aikata saɓon Allah, amma sai ku fakaice da Allah wajen ha'inci. Guri yayi tsit, jama'ar da suke gurin suka zuba wa Abu ido, wanda yake jin ina ma ƙasa ta tsage ya shige ciki ya huta da wannan baƙin ciki. Gefe guda kuma jama'ar gurin mamaki suke yi da ganin baƙuwar fuskar matashin yaron da ya tsaye ke rere a gaban Abu kamar zai mare shi. Hanifa da ke cikin soro a ɓoye ta fito da sauri jin irin kuskus ɗin jama'ar gurin suke yi ta yi ta ƙare. Khalid ta ci gaba da cewa, ya Sheik, yana da kyau ka kama mutuncin ka tun kafin ya gudu ya barka. Babu yadda za a yi ka zuba mana ido ko kuma ka ce dole ga irin rayuwar da za mu yi. Baka ciyar da mu, sa'annan baka suturtar da mu. Don haka baka da hurumin da ka isa ka yi wata magana a kanmu da rayuwarmu. Na ji kana wata magana cewar Abubakar ya daina biye wa lalatattun yara, kar su lalata shi. Ina fatan cewa baka manta da abin da ya faru tsakanina da kai a shekarun baya ba. Wannan karin na ƙyale ka, amma ka kuskura ka sake min shishigi cikin al'amura na, na yi alƙawarin sai na lalata maka dukkanin wani farin ciki da jin daɗi da kake da shi a duniyar nan. Guri ya yi tsit, kowa yana mamakin rashin kunyar yaron. Gashi ba ɗan unguwa ba, daidai ɗaiɗaiku ne daga cikin jama'ar gurin suka gane kuɗin gidan wane ne. Su ma da sauri suka bar gurin saboda suna jin tsoron kada sunansu ya fito. Cikin tsananin bakin ciki da takaici Hanifa ta karaso gurin ta riƙe hannun Abu tana kuka ta ce, mu je gidan Abu.
Abu da jikinsa yi sanyi a wurin saboda ganin yadda jama'a suke nuna shi suna zanɗansa ya ƙara kashe masa jiki, domin ya lura sam jama'ar da suke wurin ba sa ganin laifin yaron sai nashi, saboda kawai ya yi hani da aikata barna shine suke zanɗansa kamar wanda ya aikata zina. Hannun Hanifa ya riƙe sosai ya kalli Khalid ɗin da ke tsaye a kansu. Har yanzu hannunsa guda na cikin aljihu yana yi wa Hanifa wani irin banzan kallo. Yanzu ya ƙara tabbatar da cewa yarinyar 'yar shi ya yi alkawarin duk sanda mutumin ya ƙara shiga sabgar shi sai ya huce fushinsa akan 'yar tashi domin ya kunsa masa bakin ciki. Abu ya ce, yaro ka yi a hankali da duniya, wallahi zaka ce na faɗa maka duk abin da kai sai an yi maka irin shi, Allah ya gani ni na fita.
Abu da gan faɗar maganar shi ja hannun Hanifa suka bar gurin, zuciyoyinsu cike da bakin ciki. Khalid ko bayan sa ya bi da kaskantaccen kallo ya ja tsaki, kana ya koma cikin shagon Mafson, babu abin da ya dame shi. Abu da Hanifa tafiya kurum suke yi, zuciyoyinsu babu daɗi ko kaɗan. Ga wani irin kallo da mutanen unguwa suke musu kamar wasu ɓarayi. Hanifa ta karɓi da dumar hannun Abu ta riƙe suka shiga cikin gidan. Amma na zaune a tsakar gida tana yanka alayyahu daga sun shigo gidan, dukkaninsu fuskar su babu walwala. Cikin zuciyarta ta ce babu shakka akwai abin da ya faru. Miƙewa ta yi a natse ta bi bayan Abu da ya shiga ɗakinsa. Hanifa kuma ta zauna gurin da Amma ɗin ta tashi ta ci gaba da yanka alayyahun. Zuciyarta na tariyo mata wulakancin da kaskancin da Khalid ta yi wa Abu. Zafafan hawaye ne suka fara kwaranyowa daga idanuwanta. Wulakancin da Abu yake fuskanta a cikin unguwar nan yayi yawa. Idan da Abu zai yarda da shawararta, da ya amince sun bar unguwar, domin wata rana zuciyarta tana iya bugawa. San ba su da sakewa a unguwa, kullum cikin fargaba da rashin sukuni. Bako ma ya fi su daraja cikin unguwa, ya fi so sakewa. Wai wani irin abu suka yi wa mutane ne? Tana yankan alayyahun tana kuka haka yayi Nasir da Hafiz suka yi sallama suka shigo cikin gidan. Ganinta tana kuka ya daga hankalin Nasir, da sauri ya karaso gurin yana faɗin, autar Amma, menene in? Daina zubar da hawayen nan, yana sa ni fargaba da tashin hankali. Amma ce ta fito daga ɗakin Abu, babu yabo babu fallasa, ta ce, sannan ku da zuwa, yau kun shigo da wuri. Hafiz ya ce, wallahi kuwa Amma, da wuri muka taso, don a babban masallacin Juma'a na gidan sarki muka yi sallar Juma'a. Amma ta ce, shi ya sa mana. To ku shiga ciki ku huta, a kawo muku abinci. Nasiru ya miƙe tsaye yana yin fuskarsa duk ta sauya, ya kalli Amma ɗan a tsanake ya ce, Amma, me aka yi wa autarki ne take kuka? Cikin danna bakin cikin da take taso mata a zuciya ta ce, yanayin rayuwa ne Nasiru. Yanzu su ma suka shigo ita da Abu cikin ɓacin rai, abin da dai ka sani yana faruwa a unguwar shine ya ƙara faruwa. Amma ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa musu. Nasiru ban yan zuciya ya ce, amma idan ina numfashi a duniyar nan, wallahi babu wanda ya isa ya ci mutuncin Abu in ƙyale shi ba tare da na ɗauki mataki a kansa ba. Wannan ɗin da ake magana a kan shi, komai kuɗin ubansa da mukaminsa bai dame ni ba. Sai na ɓata masa rai a gaban mutane kamar yadda yake ƙoƙarin tozarta Abu a bainar jama'a. Shi ma sai mun haɗa shi da hukuma, domin duk gagarinsa bai fi ƙarfin hukuma ba. Yana gama maganganun ya nufi ƙofar fita a fusace. Gyaran muryar Abu ya ji daga cikin ɗaki da yake cikin natsuwa da kamala ya ce, Naziru, zo nan. Shin wane ne Khalid kuma wane ne mahaifinsa? Asalin Abu ɗan jihar Gombe ne, Bafulatani ne na usul gaba da baya. Suna da yawa sosai cikin dangi, amma kuma ba a guri ɗaya suke ba. Duk sun rabu garuruwa, wasu aiki ya kai su, wasu neman kuɗi ya kai su, amma dai duk da haka suna zumunci a junansu. Abu da ɗan uwan shi Ahmadu su biyu mahaifiyarsu ta haifa a gurin babansu kuwa su tara ne, maza huɗu mata biyar. Matan duk sun yi aure suna gidan mazajensu, suna rayuwa mai kyau da kwanciyar hankali saboda irin tarbiyyar da suka samu. Abu tun da ya taso yake da tsantsani game da kula kan addini, komai cikin natsuwa yake yin sa, yana ganin ba daidai ba zai yi magana ko da ko wanda ya girme shi ne. Ai ko wannan ɗabi'a ta sai sa mutanen gari nasu suka sanya masa suna da ɗan Izala. Abu tun baya son sunan haka ya haƙura ya rabu da su suna kiran shi da sunan ɗan Izala. Sunan Abu kwata-kwata sai ya ɓoya a garin. Idan ba ka ce Munzali ɗan Izala ba to ba a ganewa. Asalin sunan Abu na gaskiya shine Munzali. Yana da shekara 25 mahaifinsa ya rasu. Wata 7 tsakani mahaifiyarsa ta rasu. Ita ma ko bayan komai ya lafa ne ya yi sallama da sauran 'yan uwan shi ya nufo Kano makaranta. Ko da iso Kano babu inda ya darasi unguwar Ɗorayi, nan ya sayi gida madaidaici ya zauna shi kaɗai ya ci gaba da rayuwarsa. Kullum da daddare idan ya dawo daga gurin sana'ar shi zai shiga makarantar Malam Jafar Mahmud Adam ya ɗauki karatu. Bayan an tashi ya koma gida, lokacin akwai waya a gari ya sayi karama Nokia, kusan kullum sai ya kira 'yan uwa sun gaisa. Ko da Abu ya shiga kasuwa jama'a sai suka fara yi masa wani kallo na daban, ganin sai ana hira da shi ƙarfe 12:30 na yi ko ƙarfe 1 zai miƙe da sauri ya je ya ɗauro alwala. Kaɗan daga cikin mutanen ne masu bin shi jam'i. A hankali Abu ya dinga jin ra'ayin wasu zuwa gare shi. Wasu na ganin mutuncinsa, wasu ko kullum cikin zaginsa suke suna faɗin ɗan Izala mungun bawa. Abu bai taɓa tanka musu ba. Idan ya shigo kasuwar dukkaninsu sai ya bi kowa bakin shagon sai ya gaisa da shi. Sana'ar Abu ita ce sai da takalman soso a cikin kasuwar Wambai da ke jihar Kano. Alhamdulillah, Allah ya sanya masa albarka sosai, yana sayarwa kuma ya ba da sari. Take Abu ya sayi fili madaidaici a unguwar Shagari Kwatas.
Cikin hikima da sanin me rayuwa ya fara ginin shi mai sauƙi, duk da ya fuskanci cewar unguwar akwai masu hannu da shi ne, wannan bai dame shi ba. Ƙoƙarin shaya za a yi asirin shi rabu, kullum cikin yi wa 'yan uwan shi aiki yake, alkhairi iri-iri babu wanda baya yi musu.
Kwatsam ya samu labarin rasuwar babbar yarsa da suka mayar a matsayin uwa. Cikin tashin hankali Abu ya nufi garin nasu na Gombe cike da alhinin rasuwar Adda Halima. Sosai suke girmama ta saboda karamcinta a wurinsu. Bayan sadakar bakwai ne Abu ya yi nufin komawa gida, wani kawunsu da ya yi musu shaura ya tsayar da shi da maganar aure. Dole Abu ya bi umarnin kawun shi, shi kuma ya faɗa masa cewa ya yi masa mata 'yar gidan liman ce, yarinyar sunanta Halimatu. Jin cewa 'yar gidan liman ce yarinyar kuma sunansu ɗaya da Adda Halima, sai ya amince kawai. Nan kawu ya ce amma dole za ka yi haƙuri domin ba budurwa ba ce, ta yi aure wata 3 kenan da fitowarta. Mijinta ya yi mata sakin wulakanci, shine nake so ka aure ta. Abu ya ce na amince kawu, idan ta ne gobe a ɗaura aure, idan na auri bazawara na yi jihadi kuma na aikata sunna domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da bazawara ya fara. Kawu ina so gobe a ɗaura min aure da ita. Ai kuwa kamar yadda Abu ɗin ya faɗa haka aka yi, da yake Juma'a ce ana saukowa da masallaci aka ɗaura auren Abu da Halima cikin aminci da yardar juna. Abu ya ce baya buƙatar komai domin duk abin buƙata ya zuba a cikin gidan shi, kawai zai tafi da matarsa ne Kano. Haka aka yi, da za su tafi Abu ya umarci Nasiru ɗan Adda Halima mai rasuwa cewa ya shirya ya bi shi domin ya fara nuna masa harkoki kuma yana so ya sanya shi makaranta. Kwada Nasiru ya sanar da mahaifinsa take ya amince ya yi wa Abu fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya taya shi riƙon Nasiru. Haka suka nufo garin Kano cike da kewar 'yan uwansu, musamman Halima da take tunanin irin zaman da za ta yi a garin da ba nasu ba. Ita kanta ta san za ta sha kaɗaici. Farko zaman lafiya ne ya wanzu tsakanin Abu da maƙotansa tsawon shekaru 10 kenan, lokacin an haifa Hanifa tana shekaru 9. Al'amarin Abu ya ƙara tsananta akan su, babu sakewa a cikin unguwa. Ita kanta Halima idan wani abu ya faru cikin unguwar sai dai ta je cikin dare. Kullum tana cikin ƙaton hijab da safa, haka ma Hanifa kullum cikin hijab. Kuma duk makarantun da suke zuwa na Ahlus sunna ne. Kullum Abu ya dawo daga kasuwa zai zauna da yamma ƙofar gidan shi ta karatun littafin addini. Lokaci ne kuma yaran unguwa za su yi ta nuna shi suna dariya ko kuma kaji suna tsokanar sa da ɗan izala wawa ne, jakin banza la'ananne. Abu yana jin su ba zai ce masa komai ba. A hankali wasu daga cikin matasan layi suka fara zuwa ɗaukar karatu gurin shi, shi kuma yana sakewa da su ya koyar da su yadda za su inganta rayuwarsu da addinin su. Haka Abu ya yi ta haƙuri da jama'ar unguwar lokacin su Nasir da Hafiz suna can su Sudan karatu, can Abu ya tura su domin samun ingantaccen ilimin addini. Don haka ba san abin da yake faruwa ba sai Hanifa a lokacin babu wayo. Daga baya kuma da ta fara wayo sosai ta fara jin ciwon abin da ake wa mahaifinta. To da yake yarinya ce mara kwarafniya da son hayaniya, sai dai kurum ta yi kuka ta ko kuma ta zauna kusa da mahaifin nata tana ba shi haƙuri. Sai da yi murmushi ya yi ta nusashi da ita yanayin rayuwa ne. Wata ranar Juma'a da Abu ba zai taɓa mancewa da ita ba a shafin rayuwarsa shine ya shirya tsaf domin zuwa masallacin Juma'a na cikin gari. Domin yau yana so ya zauna sosai ya yi azakar kafin faɗuwar rana, shi yasa ake so ya tafi da wuri. Yana sanye da sabon yadinsa da yabo fari tas da shi, hannunsa riƙe da dadduma, ya fito yana gyara hularsa mai raga-raga kamar ta Larabawa ƙasar Saudiyya. Hular fara ce kamar yadin jikinsa. Amma ta fito daga ɗakin ta hannunta riƙe da kwalabar turare mai sauƙin kuɗi. Ta zo ta fesa masa a jikinsa da daddumar hannunsa, kana ta yi masa fatan dawowa lafiya. Abu ya yi mata sallama ya fita daga gidan yana jin ƙaunarta cikin ransa. A natse yake tafiya har ya ƙarasa bakin titi yana jiran abin hawa. Allah bai kawo ba, gashi yana gudun lokaci ya ƙure har ya rasa sallah. Sai ya fara tafiya da kafarsa, yana tafiya yana tasbihi cikin zuciyarsa. Wata mota fara ta fararo da gudu daga wani layi da ke gaba da su. Sosai motar ta yi kan Abu da yake ƙoƙarin kaucewa motar, gashi gefe da gefen shi ruwa ne a kwance a gurin. Kasancewar lokacin ne na damuna bai ankara ba motar ta kawo da gudu ta bata cikin kwataccen ruwan da ke gaban shi da ke bata masa jikinsa gabaki ɗaya. Abu ya bi jikinsa da kallo cike da takaici da kyama domin ga warin kwata nan tabbas cewar ba ruwan sama ba ne, haɗe yake da ruwan sama. Motar ya bi da kallo yana jinjina rashin da'a da rashin tarbiyyar wanda yake cikin motar. Gani motar ta dawo da baya har zuwa inda yake tsaye. Mintuna 2 tsakani wanda yake cikin motar ya fito. Abu ya bi yaron da kallo cikin mamaki. Ganin da yi wa yaron take kiyasta a ransa cewar bai fi sa'an Hafiz ba. A hankali yake tafiya har ya karaso kusa da Abu ya fara watsa masa wani irin kallo na rainin hankali. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.